Fa'ida ta gaba ita ce, wa fihi dalilun ala ta'awuni bainal ikhwani bit tanawubi fi a'malil khair. Wannan hadisin na Uqba yana karantar da mu kwadaitarwa akan yadda za mu rinka taimakekeniya da juna, da kai da abokinka, akan aikin alkhairi. Kar ku manta, Uqba cewa yayi muna yin karɓe-karɓe na kiwo. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zaɓe su, ya ce ku ne masu kiwon waɗannan dabbobin, amana ce a hannunku. To sai suka ga yanzu idan su biyar ne, sai suka taru su biyar suka tafi kiwo, wani riba aka samu? Sai aka ce to kai ka je kai kaɗai, in ka je ka dawo gobe ni kuma zan je. Yanzu wannan kwana hudun da kai kake hutun, ai za ka yi amfani da wannan damar kai kuma ka je kai wata sana'ar, kuma ka zo ka ji karatu. To shi kuma wanda ya je fa, idan ya dawo fa, ba fa zai bari ya wuce shi ba, yana zuwa sai ya same ku sai ce to me aka karantar a bayana? Sai ya samu ya kwashi karatun, kuma ya je ya yi aikin, ya samu ladar, ya yi wa addini hidima, shi kuma ya ƙara wa kansa karatu. Wannan shine rayuwar sahabbai. Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, yace da ni da wani makoci na, mu ba mu zauna a cikin gari ba, sai muka je muka zauna a cikin Awali. Wanda yake zuwa Madina yanzu ya san ina ne Awali. Yace a can muke zaune da ni da abokina. Yace ba zai yiwu kullum kullum mutum ya shigo har cikin gari ya zo masallaci ba. Ya ce to sai ni da makocina sai muka shirya muka ce to kaga ni zan tafi kasuwa, zan je sana'a, a je neman abinci da sauransu, sai in riƙe mana cefanen gidanmu, kai kuma sai ka je mana karatu, sai ka jiyo mana meye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai zama ko ban je ba kamar na je ne. Ni kuma aka zo washe gari, kai kuma sai ka zauna, sai ka yi sana'a, sai ka riƙe mana familin, ni kuma sai in je nemo mana ilimi. In na zo sai in karantar da kai abin da aka yi a majalisar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa so ko rana ɗaya wani abu ya wuce su. Wai kun gane wannan abun? Inda a zamanin da ake rikodin ne irin na yanzu, zai tsaya suna wannan wahala? Inda a lokacin da ake nuna mutum live ne, zai tsaya da yana aikinsa yana kallo. Amma mu yanzu billahi wani zai kunna ya ga malami yana karatu live, amma ya fi masa ya wuce ya ji kaɗe-kaɗe, ya fi masa ya wuce ya ga abubuwan dariya, ba zai tsaya ya ji wannan abun ba, ya ji manzan Allah ya ce abu kaza ƙwaya ɗaya ya amfana da shi. Ina alheri a cikin wannan? Ina alheri a cikin wannan?